Rayuwata ya bari in yi rayuwata da Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni waɗa da dangi na. Wallahi mamata ɗaya ka tare da ni. Sai mamata, amma kowa haushi na yaka ji. Wallahi ya cuce ni. Kowa ya tsane ni cikin zuri'anmu, hatta da yanne na wa'anda muke uba guda ya haɗa mu haɗa da su ma aure na. Kuma su kama ce min ba aji na ba ne, jahili ne, bai da hankali. Wani nake mai ilimi bai kamata in yi dating da shi ba. Ba wai yana so ya aure ni ba ne dan Allah. Kawai yana so ya aure ni ne saboda wasu abubuwa.
Kamar waɗanne irin abubuwa?
Saboda ka san an ce in ka san sirrin mutum bai so ka rabu da shi.
Shi wani sirri ne kin ka sani ko kuma shi ya san sirrin ki?
A'a, zama dai tare da mutum, kaga irin rayuwar da muka yi tare da shi. Kaga irin wani nisan yana rayuwa tai, yana tafiyar da al'amura ne, ka ba zai so a ce in koma in auri wani ba. Kuma yana so na da yawa, shi na sa so ma ba zan iya kwatanta shi ba, so ne na hauka. Don kamar ma bai so, don yana iya kashe ni.
Yana kashe ki?
Don ba wanga an na farko ba. Akwai lokacin da ya buge ni har sai da an ka kai ni wurin inna tai.
Sai nan ni buɗe wuta, ni cire hijabi, ni sha ɗamara, ni ce tsakanina da Allah in ba su je sun ka biɗo magani an ka zo an ka sa ma yarinya ta ta tashi ba, wallahi sai na tai gidansu na kiɗa ma uwa ta kashi, mu zo mu yi jinya tare. Su ba su da abin sai ma ɗiyata magani, ni kuma ban da abin sai ma uwarsu magani.
Duk ɗan da ake faɗa ya ji ba zai tsinci kanshi cikin wannan abubuwa ba. Gaskiya sakacin daga mahaifanta ne, magana ta gaskiya. Shi kuma akwai rashin wayewa da rashin ilimi da rashin cikakkar tarbiyya. Duk mutumin da yake da wayewa da ilimi da cikakkar tarbiyya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Nusaiba Sa'idu.
Shekarun ki nawa?
21.
Ga ki kin zo a ofishin Human Rights Defenders, me ke tafe da ke ya?
Tahowa ne don in kawo koke na a iban min haƙƙina.
Me ya faru?
Wani ne ga sona. Shekarar mu 4 da shi, 5 ma. To sai shi dai ba da niyyar aure yake tare da ni ba. Don inda niyyar aure yake tare da ni, duk waɗanda ka zuwa nema na da aure yana cewa in kore su, shi zai aure ni. Duk ya korar min waɗanda ka so na da aure kuma ya ɓata min suna. Kuma har sadaki wani manajan Matrix ya kawo min. Ya je ya soke auren, ya kira uwayen manajan ya ce ni ba ta ƙwarai ba ce ba, ga su bari ɗansu ya aure ni. Inna manajan ta hana shi ya aure ni. Shi kuma ya ce zai aure ni, bacin ya aure, bancin ya ga komi ya watse, shi kuma ya jaye. Sai shekaran jiya mun hito da ni da ƙawata za muna biki. Ya ta kira na ban ɗauka ba. Jiya ma ya kira ni ban ɗauka ba, ya kira ƙawar tawa sai ta ɗauka ta ce mashi bata san inda nake ba. Kawai mun hito gidansu ta rako ni. Kawai an tari napep, kawai shi kenan ya kama bugunta. Ta juyo bayanta sai ta ga shi ne ka bugunta. Sai na ce mi ya mata, mi ta mashi? Kawai ina buɗe baki ya buga kaina ga abun nan, iccen bedi. Wata inuwa ce wurin iccen bedi. Nan wurin party office ya buga kaina wurin da iccen bedi. Kuma ya bi ni yana ta buguna. Ni dai gaskiya ban ma san inda kaina yake ba sai yau da safe. Dan asibiti an kai da niyya.
A tun farkon haɗuwar ku da shiya, akwai alƙawalin da ya maki na cewa zai aure ki?
Sosai ma.
To yanzu bayan ya raba ki da dukkanin waɗanda kike so, Akwai shi ya ce zai aure ki ne ko kuma dai ba zai aure ki ba?
Ya ce zai aure ni, har mama ta ka gaya ma zai aure ni kaza kaza kaza. Amma ni abin da na yi tunani cikin raina, ba wai yana so ya aure ni ba ne don Allah. Kawai yana so ya aure ni ne saboda wasu abubuwa.
Kamar waɗanne irin abubuwa?
Saboda ka san an ce in ka san sirrin mutum bai so ka rabu da shi.
Shi wani sirri ne kin ka sani ko kuma shi ya san sirrin ki?
A'a, zama dai tare da mutum, kaga irin rayuwar da muka yi tare da shi. Kaga irin wani nisan yana rayuwa tai, yana tafiyar da al'amura ne, ka ba zai so a ce in koma in auri wani ba. Kuma yana so na da yawa, shi na sa so ma ba zan iya kwatanta shi ba, so ne na hauka. Don kamar ma bai so, don yana iya kashe ni.
Yana kashe ki?
Don ba wanga an na farko ba. Akwai lokacin da ya buge ni har sai da an ka kai ni wurin inna tai. Kwana na guda wurin inna tai ko hulkawa ban yi ba.
Me kin ka mai a lokacin buge ki?
Wallahi babu abun da naka mashi. Shi dai kawai muradi nai ga in hita, ga in yi ƙawaye.
To kuma
Shi kawai muradi nai ya zama shi ya ƙawata mace, shi ya ƙawata namiji.
To akwai ƙila kina abokai maza da mata, ko in ce kina abokai ƙawaye mata, su kuma ƙila maza, tunda an ce mace in bata aure ba allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ni ban da abokai maza saboda duk wanda ma ya ji an tsoro na ya kai.
Saboda me yaka tsoron ki?
Saboda ɗan iska ne, yana iya ma kowa rashin kunya. Don akwai wanda ya taɓa ba kashi nan bakin bebeji, shagon da aka sai da kayan shisha, shagon Habibu, shagon da aka sai da kayan sanyi.
To ke
Kawai daga ya ce Nusaiba ce, wani ciyaman na Motoget wanda an ka yanke inna tai da ƙanne nai. Yana gani na kawai daga ce min Nusaiba ce ya kama bugu nai. Duk sai da ya ji mai ga idanu.
To bayan kin ga yana maki irin waɗannan abubuwan tun farko, akwai wani yunƙuri da kin kai ƙila na ki raba tarayyar ku da shiya, ko kuma ki ga cewa kin jawo hankali ne ƙila abubuwan da ya kama wasu a kan ki ya bari?
Wallahi duk abun da ya min, duk na yi yunƙurin in rabu da shi. Ko na ce zan rabuwa da shi, ko na rantse na ce na rabu da sa abun da ya saba. Kawai sai dai in ga na koma ina tarayya da shi, kuma ni karan kaina ba da son raina ba. Don ni karan kaina na tsane, don mutane da yawa so da dama abokaina za su zauna su ce min ta ba ne. Ba sa'a ta ba ne, ɗan siyasa ne, ɗan wasan siyasa ne. In duba gidan da na hito, in duba martabar mahaifina. Yanzu in mahaifina na raye ina iya soyayya, yana mahaifina na iya bari su ya aure na. Kuma su kama ce min ba aji na ba ne, jahili ne, bai da hankali. Wani nake mai ilimi, bai kamata in yi dating da shi ba. Kowa abin da yaka gaya min kenan. Ni karan kaina ba da son raina naka tarayya da shi ba, Allah ya sani.
A bugun da ya maki yanzu na ƙarshe, me kin ka mai?
Wallahi ko ni ban mai ba. Yanzu ma wayata a duba a gani, akwai kira ya fi kira 100 da ɓoyayyen namba da namba ta yi da ta sata sai na ina zai ganni. Gashi nan miyar sanyi na ta bugu ne, ban so ne, ban ƙauna ce, ban tanka mai ba. Wancan waɗanda mun kai ne.
Waɗanda kun kai can.
Waɗanda mun ka yi muna waɗa da shi, ni ban ma san an kawo ni gida ba. An dai kawo wa mahaihiyata abun da an ka ce an shaƙa min ga hanci. Amma ni ban ma san ko mene ne ba, mun dai fara sa'insa da shi.
Mene ne anka shaƙa maki ga hanci?
Wani abu ne cikin gora haka baƙi ƙirin.
To yanzu shi ya riƙe ne cewa shi dole sai ya aure ki ko kuma ya?
Shi bai bari na yi, ban ma dai hira na ɗai. Ban da saurayin da zai cewa yana sona in dai garin Gusau ne. Sannan wa'anda ka cewa suna sona Kano suke. In ni gaya mai sai ya ce mini ban so nai, shi kenan ban so nai.
Yanzu ma mutane su tsaya suna magana da ni ko abokai mata banda, saboda kowa shakka ta ya kai. Abokai na mata da ya buga sun hi a ƙirga.
Shi da kai ne.
Allah ɗaya ya san iyakarsu.
Yanzu ga ki kin zo a wannan ofishin, me kike so a maki?
So nika a iban mai haƙƙina don Allah, kuma ya yi ta rayuwata, ya bari in yi rayuwata don Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni faɗa da dangina. Wallahi mamata ɗaya ka tare da ni. Sai yan mamata, amma kowa haushi na yaka ji. Wallahi ya cuce ni. Kowa ya tsane ni cikin zuri'anmu, hatta da yannena wa'anda muke uba guda ya haɗa mu faɗa da su.
To Allah shi kyauta.
Shikenan.
Na Asma'u Sani.
Ga ki tare da wannan yarinya kun zo a wannan ofis. Me ka faruwa?
Na ɗaya dai yarinya ta ce, don ɗiyar ƙaunata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan ko a cikin zamantakewa ta ƴan uwantaka gaba ɗaya kamar sun ma bar min ita a ɗiyata, don ka san cikin dangi ana cewa wane ɗan wane ne. To sun bar min ita. To ni gaba ɗaya rayuwata ni ba nan nake ba zaune, ina Sokoto can nika aure. Duk wasu kyasa-kyasai da ta kai ni ban sanin su, sai dai in an faɗa min ne ni jiya in yi mata faɗa ko in mata magana. Last time December, around this December 2 years ago, na zo nan wani engagement na wata ɗiyarmu. Ko da na zo na isko wani case na shi yaron ya ba ta kashi, ya sa mata poison cikin baki. An ɗauki poison ɗin an kai ma mahaifiyarta, an ce gashi shi an ka gani an sa mata, sannan an kai ta emergency FMC, ko su sun san da case ɗin. To wannan lokacin ban yi komi ba don ban san ni an muhari ba, ban san shi ba, ban san kuma alaƙar su ba, sannan ba ni da right inda zan ce in ɗauki case wannan lokaci as dying minute. Sai ɗaya na dai yi mata faɗa, na kira ta inda mahaifiyarmu na mata faɗa na so kanki na ta yi haƙuri ta zauna ta bi uwarta ta don Allah ta dinga yi mata biyayya, inda ta aje ta ta tsaya nan saboda ita marainiya ce, ba ta da kowa in ba uwarta ba, ubanta dai ya rasu. Don haka ta bi mahaifiyarta sau da ƙafa in dai tana son aljannarta. To da ƙarshe dai da na ɗaga ni tahi da ina waya ita da baya, to irin waɗanda nika mata sai ma ta bar kira na ga. To ni kuma ga lokacin ban sake shigowa Gusau ba sai bayan nan da 'yan watanni 6 ne da na zo mahaifiyata ba ta da lahiya. Ni zo a gurguje na ɗan kwana 9 na jinyarta sannan na koma. To sai yanzu da ni zo yanzu, ko da ni zo yanzu da sunan hidima biyu ni zo, da tata da ta ƙaunar mu. Ina zo hidima biyu ta aure da tata da ta ƙaunar mu.
Hidimar taki kamar ya?
To ko da ni zo ne aka ce na ai tatan an hwasa shi. Don tata da za a yin shi 16 December, sai an ka ce an hwasa. To ban tsaya bincika dalilan da yasa an ka hwasa ba, ina jira har mu gama wanga program ɗin guda sai in zauna da mahaifiyarta in ji don me an ka hwasa wannan lalura wannan abun. To sai gashi jiya muna zaune muna ma meeting da mahaifiyarmu, sai an ka kira mahaifiyarta an ka ce ta zo ga ta emergency an kawo ta rai ga hannun Allah. Sai irin sun ka ta nuna min ita in ta je ni za ta, sai na ce ni an ka yi, sai ta ce mini Nusaiba ce an ka ce an kai emergency. Na ce da ni wai wani ya buge ta, na ce da ta yi ni, ta ce ita bata sani ba. Muna nan an ka sake kira, sai na ce musu su tashi mu tai har ni har ƴan uwana. Sai suna nuna min in sun tai ni za su yi. Ai ita ta kai kanta ko menene an ka mata ita ta kai kanta, sai ni ban yarda ba, na ce su dai tashi mu tai. To ko da mun ka je can asibitin emergency sai mun ka isko ta kwance lalle wadda an ka faɗa mana bata san inda kanta yake ba. Sun ɗan yi treating ɗinta na tetanus na 3,000 ko dubu nawa, an rubuta musu wasu abubuwa da za su tai su sayo na 8,000, wai sun yi tsaye sun ce ba su da kuɗi. Nace ƙaƙa ba su da kuɗi? Aka ce i sun ce ba su da kuɗi. Nace ina suke? Aka ce ga su can waje. Da na hito waje sai ina ma mutumin magana, sai nace ya shike da ita? Yace ɗan uwan ya shike da shi? Nace ya ce ɗan uwan shi ne. Sai nan ni buɗe wuta, ni cire hijabi, ni sha ɗamara, ni ce tsakanina da Allah in ba su je sun ka biɗo magani an ka zo an ka sa ma yarinya ta ta tashi ba, wallahi sai na tai gidansu na kiɗa ma uwa ta kashi, mu zo mu yi jinya tare.
Su ba su da abin sai ma ɗiyata magani, ni kuma ban da abin sai ma uwarsu magani, sai mu yi an yi wanwan kenan. Da nan shi da ya ga iyakar gaskiya ta ce mutane duk sun ka taso, ya ga lalle an goyi bayana, sai ce a tai a rubuto. An ka tai an ka rubuto, sai ga ya ya zo da ruwa ya kawo an sa mata. Ana nan ba su san ni educated ta ba, ina da experience ɗin wasu abubuwa da suka tunanin gaba ɗaya ɗin mu duk jahilai ne. Sai ina bibiyar su, shi mutumin suna waya da shi fa, shi yaron da ya aikata laihin, amma sai ana nuna min cewa wai kamar bai nan, ba a san inda shike ba. To inda ni ɗan sauƙaƙa abin, akwai wani security da ya ɗauko su cikin agwagwa, shi ya ƙasar da an ka fara bugun, sannan ya zo ya isko ta ita da an ka mummunar bugu, ya ɗauko ta, kuma bai wuto da ita ba sai da ya wuce da ita wurin wani DPO, ya da ita can wajen wata station, ya ɗauki ɗan sanda an ka da ita can. Na ga to tun da case ɗin har akwai hukuma ciki, bari in bari in ga menene za su yi.
Yanzu daga ƙarshe, akwai wani abu da kun ga cewa ƙila ana ƙoƙarin yi maku akan yarinyar?
To
Ƙila na a tauye gaskiya ko kuma hana ɗiban mata haƙƙinta.
To Abin kamar ya zama huska biyu. Saboda huskar farko, gajiya da na kwanda ita asibiti, shi wannan da ya ce ɗan uwan shi ne, ya zo ya yi tsaye yana bani haƙuri, yana yi yana yi yana cewa ya biɗe shi bai same shi ba, menene menene, waye waye, ya mutu ya lalace.
Za ku kun zo a ita wannan ƙungiya, me kuke so su ta
Mu abin da muka so gaba ɗai a shiga tsakanin shi da ita, ya hita rayuwarta, saboda ba ta yiwuwa a ce kana da yaro baligi mace wadda kaka son ka rabu da ita lahiya, ya kasance rayuwarta ta zama kashi biyu, ba ta jin magana sai ta mutumin guda, sannan shi mutumin ga guda bai da aiki in ba zalunci da gare ta ba. Don ko a shari'ance, a musulunce, musulunci bai ce ko da matarka ta maka abu ka ɗauki hannu ka mare ta ba. Ya faɗi way ɗin da za ka yi mata hukunci. To shi babu aure nan tsakani, ya mata wannan bugu, ina ga ma aura mashi ita.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna ɗan Sulan Wastajen yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan matashiya ta zuwa ofishinka kusan in ce jina-jina da sunan cewa wani saurayinta ya mata haka, kuma duk namijin da ya zo da sunan yana son ta zai shiga ya fita domin ganin cewa ya ɓata tarayyar su da shiya, kuma har ta kai ga cewa har sadaki an taɓa biya mata, amma ya sa dole ga hanyar da yake da ita domin ganin cewa ƙila auren bai tabbata ba. Ga ya sun kawo koke a wurinku, ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
Na farko akwai sakaci daga mahaifa na ita yarinya ita kanta, saboda Hausawa sun ce dama ta ba da cire haure da an ciro mana ɗan ijiya, kuma sai bango ya tsage sannan kiski zai ɓoye. Ai akwai gidaje daban-daban wanda da ɗiya mata, amma irin haka ba ta iya faruwa. Kusan sakacin na farko daga mahaifanta ne, magana ta gaskiya.
Ta ce mahaifinta ya rasu.
Ai ko mahaifinta ya rasu, ba a rasa dangin uwa ko dangin uba ko ƴan uwa. Duk ɗan da ake faɗa ya ji ba zai tsinci kanshi cikin wannan abubuwa ba. Gaskiya sakacin daga mahaifanta ne, magana ta gaskiya. Shi kuma akwai rashin wayewa da rashin ilimi da rashin cikakkar tarbiyya. Duk mutumin da yake da wayewa da ilimi da cikakkar tarbiyya haka ba. Saboda na farko ya tuna yana da mata, in ma bai da mata yana da ƙanne, yana da yanne, bai yadda ya ga wani ya aikata haka gare su. Saboda haka insha Allah wannan matsala za mu bibiye ta tun daga asibiti har zuwa wurin 'yan sanda. Don yanzu haka dai mun garzaya da su da 'yan uwansa da abokansa da sun ka zo neman ahuwa, mun kakkaɓa su zuwa area commander don je su saurari abin da 'yan sanda za su yi. Kuma insha Allah za mu bibiyi wannan case mu tabbatar da ganin cewa an ladabtar da wanda duk ba daidai ba ga wannan al'amari. Kuma ga fahimtar mu, wannan taron tasu ta yi ƙarfi da wuya ta rabu. Abin da za mu yi na ƙarshe, bayan ya gama gane abin da ya ba daidai ba ne, ya fuskanci hukunci, mu tabbatar da ba da sadakin wannan yarinya don ɗaura mashi aure da ita don su raya sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Ya yi su ta zaman banza, don ga fahimta mu ba su rabuwa. Bisa ga haka, duka masu neman mu don ƙarin bayani ko kuma tuntuɓa abin da ke faruwa ko inda muke da inda muka kwana, zai kira mu ta namba 08132494755, ko kuma a same mu ofishinmu da ke Kambar Plaza, kusa da Dole, gehen Jari Bola. Muna godiya da gudunmuwar da mutane suke bamu tun daga mataki na ƙasa har na ƙasashen duniya da kuma nan cikin jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa mu dace. Wa salam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.